To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a kuma wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 7 ga watan 9 shekara ta 2024. Ga mu tare da ɗan Yalan Tula, a hannun haguna kuma akwai Abubakar Adam Fito, da shi za mu gabatar da wannan shiri.
Masu kallon mu, barkamu da kasancewa da ku. Da fatan za ku gyara zama ku ji ta bakin ɗan Yalan Tula kamar yadda aka saba jin ta bakin ɗan dambe. An ce ɗan Yalan Tula bai cika magana ba, amma fa yau sai ya magana dole shi. Ɗan Yalan Tula, kalli ƴan kallo kuma ka buɗe baki idan daga saka in dai ɗan damben ne. In kuma kai ma
Eh, amma sai na ga wani tarkace haka kamar a firgice.
Kujera babu alƙawaji ya zauna nan, babu alƙawaji ya zauna.
Ko ya fara samun dafi tun yanzu ne?
Ko shi ma ina ga tun yanzu ya fara jin jikin shi ya sanyi ko jikin ka mutu ne.
A'a, ba wannan magana wallahi.
Eh, to Abubakar, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri, kamar yadda muke gaya wa ƴan kallo, wannan shiri shiri ne wanda ke ba da dama ga masu tallata hajar su a ko ina suke su kira lambobin wayar mu domin ba da dama tallata hajar su ko wani abu da kake so a tallata maka a wannan shiri namu.
Shahararre kuma ingantacce wanda muka yarda da shi.
Shahararre, gaskiya ne.
Da ƴan kallon ka mana ya ne ni kam jama'a.
Assalamu alaikum ƴan kallo, ina wa kowa fatan alkhairi, ina barkan kowa da safiya.
Eh,
Fatan kowa an tashi lafiya.
da wa muke tare?
Ɗan Yalan Tula ake tare, ɗan Yalan Tula ai ba ɓoyayye ba ne ba.
Gaskiya ɗan Yalan Tula ka tsorata gaban ka ya faɗi.
Sai ka ɗan ɗaga murya daidai. Gaskiya.
Wallahi ɗan Yalan Tula ai abin gaba ɗaya ni jiki da abin nan. Haba ɗan Yalan Tula.
Ni ma ni to ni kaina nake da muke shirin na gabana babu ƙarfi a jikina.
To ni kai da wannan abin da kake cewa gaisuwar wannan sai ka ƙara gaisuwar wannan.
Abubakar
Baka jin maganar mu ne?
Sai na ce assalamu alaikum ƴan kallo,
Abubakar Adam Fito, saboda saboda
Eh,
barkanku da safiya, ina kowa fatan alkhairi.
yawwa.
saboda lokaci bara mu shiga cikin wannan shiri kai tsaye.
Muna zaune.
Ya san da wanda zai buga dambe. Da wa za ka buga dambe?
Ka san da wanda zaka buga dambe da shi.
Eh, da ni da Bahagon Ali Kawoji za mu yi dambe, an saba yi dama.
Ya kake ji da kaji cewa sunanka ya fito, Allah ya yi, ko abin da kake ta kaucewa ne farko, ko abin da kake nema ne ya samu?
A to dambe ai abin da ake so ne ai dama, tunda ana yi dambe wanda ake yi na banza, balle Allah ya sa yau an sa kuɗi, ai dole a ce ana so. Sai dai muyi fatan sa'a.
Abubakar, sai dai bai faɗi nawa da nawa suke ba.
Eh, kisa.
Mun ji daga bakin Bahagon Ali Kawoji.
Kisa ni da Bahagon Ali Kawoji, Bahagon Ali Kawoji ya mun kisa biyu, na mai kisa biyu.
Biyu da biyu ake kenan.
Biyu da biyu ake.
Kenan yanzu dambe ne wanda za a iya cewa ka yarda cewa yanzu ƙarfin ka ya zo daidai da Bahagon Alkawaji, ko kuma kawai kana sa'a ne ka fi ƙarfin shi, sa'a ne ya samu a kanka?
A'a, sa'a aka nema kuma Allah ya so ya yarda sa'an za a ƙara nema ci nasara kan shi alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Abin da nake so a sani ƙarfin ba neman banza za a yi ba kenan yanzu, neman ƙari ƙoƙarin ka ga cewa gudun ya da ƙanan wani ake ne, gudu ne abu ne za a yi wanda za ka ce ko dai ba ko ya ƙara maka ko kuma
Yanzu Abubakar, za mu iya cewa ba neman fansa za a yi ba kenan yanzu. Yanzu ƙwatar ƴanci ne.
Ko in ƙara mai ba alfarman manzon Allah.
ko ka sallallahu alaihi wasallam. To kai wani shiri kai yanzu?
A shiri ana nan an yi insha Allahu, ana kaiwa Allah kuka ko ba gaskiya ba ne ba, alfarman manzon Allah kuma muna sa ran insha Allahu za mu yi nasara insha Allahu.
A cikin kisoshin nan da ya maka guda biyu, wani kisa ne ya ɓata ma rai a cikin kisoshin nan? Imma dai kila baka yi tsammanin kisan zai zo ba ya zo, ko kuma ka gama ƙwazon ka gabaki ɗaya, ko kuma kisan kila dukan ne ya ɓata ma rai. Wani kisa ne daga cikin wannan kisoshin guda biyu ne maka suka ɓata, wanda ya ɓata ma daga cikin su?
Gaskiya to in na ce ni cikin kisoshin da ya mun gaskiya ba wanda zan ce na ɗan ji haushi irin na gidan nan, a nan gidan ya buge ni.
Me yasa nan gidan ya ɓata maka?
Amman da shi da shi wa ya fi wani mugun kisa?
Eh,
To wannan kuma ai ba zan iya cewa ya fi wani mugun kisa ba, ku masu ɗauka ne ai za ku iya dubawa ku fuskanci wa ya fi wani mugun kisa.
saboda baka san yadda ya ji ba. Dawo, me yasa kisan gidan ya ɓata ma rai? Me yasa? Amma sai ka ɗaga ido, sai ka ɗaga muryarka.
Abin da ya sa kisan gidan nan ya ɓata min rai, dambe ne mun taka wanda ni har na a yanayin damben ma kana ganin damben za ka kawo in Allah ya yarda wannan za ka bani winning a yanayin damben, sai dambe ya juya.
Eh,
Allah ya ba da sa'a kaina, shi sa kisan ya ɓata min rai.
A yayin da Aliyu yake ƙoƙarin neman wani bajamushe a ji ta bakin shi, kuma ina da tambaya a wajenka. Tambayar za ka amsa ta mun je mun dawo. Tambayar shi ne cewa baya ga arewa, wani ɗan dambe ne wanda ɗan yalo yau ko ina yake yaga an buge shi hankalin shi ke tashi, wanda ba ɓangaren kai yake ba, ɗan Jamus ba ne, daga gurin ma ɗauko daga kudu. Wani ɗan damben ne wanda kake da an buge shi hankalin kai ke tashi, kake jin cewa ranka na ɓaci, baka so a buge shi ba? Kana da shi?
Gaskiya ana da shi.
To kafin ka faɗe shi, masu kallon mu za mu anshi wannan saƙon kamar yadda muka saba. In muka dawo, ɗan yalon Tula zai ga ɗan damben da yake ba ɗan arewa ba ne ba. Kila ma sun sha dambe amma bai so ya ga an buge shi. Ku dakace mu nan dawowa. To ma anshi wannan saƙo, da fatan za a ci gaba da bibiya. Ɗan Yalan Tula, gare ka, in ka faɗi wannan sai Aliyu kira wana bajamushi. Wani ɗan dambe ne, amma sai ka buɗe baki saboda ya ji mu ji wani ɓangare ke ɗan ina ne
Eh,
Wanda ba ka so a buge shi.
wanda baka jin, eh, ba ɓangaren kai ba, wani ne?
Ba ɓangaren ka ba fa.
Gaskiya Adamu ne, Bahagon Dage ne wannan. Wanda ni dai a dambe dai ko abokina ban son ga suna dambe da Bahagon Dage in dai ba kamawa yayi dole ba.
Ba kudu kenan.
Bakude ne.
Shine baka so ka an kun taɓa dambe da shi kai?
Mu ba mu taɓa dambe da shi ba, Adamu yana shi ya fara fito da ni harkar dambe ma, shi ya fara sa ni cikin harkar dambe ko ba haka ba.
To me yasa baka zauna a kudu ba?
To yanayin rayuwa ne, ka san komai na samun canji a rayuwa.
A arewa, a kudu fa, a gurin waɗa baka da wani wanda ba wata kara, baka da wanda kake jin baka so ko ɗayan aka an taɓa shi?
Gaskiya babu.
Kowa a buge.
Kowa a buge wallahi.
Baka dan moyi, baka da wa mai dambe, baka da ƙani mai dambe, kowa a buge shi a bakin kowa a buge a gurin waɗa, babu ruwanka.
Gaskiya ne wannan, kowa a buge.
Abubakar Adam Funtuwa, saboda lokaci daman wannan shiri muna bawa masu kallo dama domin su ɗan ci, kasan ƴan kallon nan wani sa'in sai ai da ɗan hargagi.
To lalubo mana, eh, saboda lokaci. Eh, ba hargagi ba ne ba.
Eh, ka san
Faɗin ta baki ta zuciya sai wani ai haka yake ji, wani yake da an taka zai buge.
ra'ayi ko? To za mu nemo shugaban jama'a na ƙasa baki ɗaya, Alhaji Baba Gambo na ƴan Kuzu.
Nan kudu na.
To masu kallo, za mu nemi Baba na ƴan Kuzu domin mu ji ra'ayinsa, shi ma gabansa ya faɗin yanda ɗan Yalan Tula gabansa ya faɗi, ko kuma gaban Baba na ƴan Kuzu ya faɗi. Yanzu muna kan neman Baba na ƴan Kuzu.
A shi ya ce min ai a wata hira da muka da gabata ya ce ya ci jama'a, shi ya ci gurmaɗa,
Haba ai.
Eh.
ya ci kudawa, da an ji shi an san shi ne, shi motsi ne wanda yake firgita su.
Eh, shi Baba na ƴan Kuzu.
Baba na in kuzo. Na ce to baba da me yake takama wannan ƴan mayaƙan da ya sa a gaban shi ne yake tunanin waɗannan ku kuke fitar da baba kunya ne, ku ne da ku yake baba yake takama.
Alfarman manzon Allah yana sa ran insha Allahu yana da mazajen da ko menene in Allah ya so ya yarda za su kawo mai fansa ko me ya faru. In dai game ga yaƙin dambe ne ai dole ya cika bakin shi.
To kafin ya same shi akwai tambayar da na yi, na tambaye ka kisan da ya ɓata mare, wanda ya ɓata mare kai wanne ne wanda ka fi jin daɗi a cikin kisoshin nan biyu da kai, wanne ne ya fi burge ka?
Gaskiya ba kisan da na mai, ni a kisoshi biyun da na mai.
To Alhaji Abubakar Adam Funtuwa, yanzu mun samu Baba na ƴan Kuzo.
Ta.
Shi ne shugaban jamawa na ƙasa baki ɗaya. Alhaji Baba na ƴan Kuzo, barkanka da wannan lokacin.
A'a, Alhaji Ali Muhammad.
Gani tare da Abubakar Adam Funtuwa da kuma ɗan yaronka wanda zai fafata dambe da Bahagon Ali Kaoje, ɗan Yalan Tula.
A'a, da kai da ɗan yana tula kuna wuri ɗaya kenan da Alhaji Abubakar Adam.
A haka ne.
Gashi nan muna nan muna jin ta bakin shi, amma na kamar gaban shi ya faɗi, jikin shi ya yi sanyi. Anya ba ƙasa zai watsa muku a ido ba?
Jikin wa?
Jikin ɗan yalan tula mana gaba ɗaya ka gan shi jikin shi gaba ɗaya magarba.
Kai ma da kai wannan magana ba ta maka nauyi a baki ba.
Gaskiya ne wannan baba. Gaskiya ne wannan baba.
To wani albishir eh
Ai,
A cikin minti ɗaya, Alhaji Baba Gambo na ƴan Kuzo.
Alhaji Abubakar Adam. Eh.
Wani albishir za ka yi wa wato ƴan kallon gurmaɗa na ce musu za ka shanya musu habakon alkawaje ko kuma a'a ƙila ka ba ka ma bashi ma kisa ƙila a fakaice ba mu sani ba.
Insha Allahu.
To alhamdulillah, ka san ba a yi ma Allah dole, Alhaji Ali Muhammad.
Gaskiya ne wannan baba.
Kana naka, Allah na nashi.
Gaskiya ne wannan.
Amma ina da yaƙini insha Allah, insha Allah, bi iznillah, da ikon Allah subhanahu wa ta'ala, hanyar da na saba bi za ta bace nan.
To
Alfarman manzon Allah baba.
Insha Allah ya yi ma Alhaji Yusuf Yahaya kashi alkari da gurma da baki na kasa baki ɗaya, insha Allah zan ba su ba alka wajen wannan dama hanya.
A cikin minti nawa?
Alfarman manzon Allah.
A'a, ai ba zan faɗa ba, ai ka san mai yi baya faɗa.
Amma Baba na ƴan Kuzo, kaga ƙirjin yanzu maganar da kake yi, maganar da kake hannuna yana ƙirjin ɗan Yalan Tula, ina jin ƙirjinsa yana ras ras.
Eh, amma dai ina jin insha Allah ya riga ya ƙare. Wallahi tallahi in dai yana ƙirjin ɗan yalo, ƙirjin hannunka yana ƙirjin, to wallahi ina da kai ka san cewa shiri ne kawai, ka san cewa abin da shi yanzu ba da jiha ta ka dan nan yanzu ba.
Ko kuma hannun Aliyu ne, ko kuma hannun Aliyu ne jinin shi ke bugawa yake ji kamar ƙirjin shi ko?
Gaskiya ne wannan baba, Allah ya ba mu sa'a.
Jini da shi bai da ƙarfi da shi Aliyu shi da sai ya haka shi.
Yake kyarma. To Alhaji muna godiya, muna kuma fatan alkhairi da fatan za mu kasance dukkanin 'yan wasan ka a wannan gida.
Insha Allah, insha Allah, in dai ba wani uzuri ba zan zo a bani to a wannan ya wa ake da suna ba haka alaka waje a gaba na ba na riga na
Bago Ali
Alfarman manzon Allah baba.
saba ba shi Alhaji ya kasa an kare irin wannan gora.
Baba na ƴan Kuzo, a cikin saƙon 2 zuwa 3, wane kira za ka yi ga jama'a wajen su yi tururuwa ƴan kallo domin zuwa wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa?
Wajen ƴan su ba ɗan yalo ƙwarin gwiwa.
Eh to, yaran da za ma jamawa, ina roƙon jamawan mu su zo su koya ma ɗan yalan tula, su rufa mashi baya, ya share masa hawaye kamar yadda ya saba share masu. Don Allah don Annabi, da waɗanda ke Nasarawa, Abuja, Kaduna da gefe gefen nan, don da Jos da Mina, don Allah don Annabi su zo su Wannan wasa insha Allah zai faranta masu rai kuma su zo mararraban yanyan bi izinin Allah ba za su koma da bakin ciki ba.
Alfarman manzon Allah.
Baba na 'yan kuzu, muna godiya da lokacin da ka ba mu.
To, godiya nake, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da nasara.
Amin dan alfarman.
To kai kuma fa?
To masu kallo, Baba na 'yan kuzu kenan muka tattauna.
Shi ya ga Sai mu ji ta bakin ka ga 'yan kallon ka, me zaka ce ga 'yan kallon, saboda lokaci yayi musallame ka je kai ma ka kama gaban ka.
Gaskiya ne wannan, ba abin da zan ce ƴan kallo sai dai in ma kowa fatan alkhairi, ina wa kowa fatan alkhairi, kuma wasa ne za a yi in Allah ya so ya yarda, alfarman manzon Allah. In Allah ya so ya yarda ba za a yi shiga kunya ba, alfarman manzon Allah. Muna sa ran insha Allah za mu nasara.
Sallallahu alaihi wasallam. Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa da wannan tattaunawa, kuma za ku zo ayi gaban ku domin an ce inda ba ƙasa
Nan ake
Ake ganin ake gardamar kokawa ba?
ake gaddama da kokowa.
Haka.
Ni kuma abin da kullum nake cewa, ni fa komai ruwa, komai rana, komai iska, in dai an nake bana jin komai domin ina da rumfa. Sannan kuma ɗan dambe shi babu ruwan shi, ya ce shi ana ruwan ma ya fi jin daɗi.
Mm. Ba magana fesa ruwa kenan.
Domin kuwa ba magana a fesa ruwa ko ba za a suwa ba, ka suma baka san ka suma ba, da a tsaye ake wannan abin. Da haka ni ko da wani lokaci a shirye nake da in kalli dambe a wannan waje. Masu kallo, muna godiya, sai mun kasance da ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.